إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da girma gwamnan jihar Bauchi wanda SSG na jihar Bauchi yake wakilta, kwamishina na lamuran addini da ke jihar Bauchi, ciyaman na Shari'a Commission, kwamishinoni da ke karkashinsa, a manyan malamai, dakarun Hisba da sauran waɗanda suka halarci wannan bita, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da aka shina, kai tsaye mun fito ne daga Kano tare da Dr. Muhammad Nazif Inuwa, tare kuma da rakiyan jami'anmu na Hisba, domin mahalarci wannan bita a wannan rana ta Litinin 23 ga watan wato Jumadal Ula, shekara 1446, wanda ya zo 25 ga watan 11, 2024. Mun gode wa Allah, muna ƙara jaddada masa godiya bisa wannan wato taro na bita da horaswa ga dakarun Hisba da suke ƙarƙashin gwamnatin jihar Bauchi, wanda mai girma gwamna ya amince ya ba da dama domin a horas da su sanin makamar aiki na yadda za a gudanar da wannan aiki na Hisba. Allah ya saka wa mai girma gwamna da alkhairi da shugabannin wannan hukuma ta Hisba da kuma wakilinsa a wannan taro, wato mai girma sakataren gwamnatin jihar Bauchi. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri baki ɗaya. A da yake ba mu fara da wuri ba, ko bai kamata a ce ba mu kare da wuri ba. Duk sanda ka makara a taro, to sai ka rage yawan program ɗinka domin ka tashi akan lokacin da ka sa. Wannan yasa duka abubuwan da za a yi, za a rarrage su, za a tsuke su, za a lailaye su, a cure su, a mulmule su, a gama su akan lokaci da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. A abubuwa guda huɗu zan gaya mana ɗan ƙanƙanin lokaci. Na farko shine, mutum ba zai gane muhimmancin wannan hukuma ba sai ya kasa tarihin wannan ƙasa zuwa kashi huɗu. Kashi na farko, kafin zuwan Bature, wato shekarun da aka rayu can kafin Turawa su zo su ƙwace mulki a ƙasar nan. Kashi na biyu, daga 1906, lokacin da Turawa suka ƙwace mulki. Sai kuma kashi na uku, zuwa 1960, lokacin da suka ba mu 'yancin kanmu. Daga nan kuma sai ka kwaso waɗannan shekarun har zuwa shekara ta 2000 ko shekara ta 999, lokacin da aka koma tsarin mulki na dimokuraɗiyya hawa na uku. A wannan lokaci ne maganar dawo da shari'ar Musulunci a Najeriya ta kankama, wacce ta fara daga jihar Zamfara. Mun je mun yi gagarumin taro a shekara ta 2000 a jihar Zamfara, yau shekara 20 kenan da huɗu, wanda aka kaddamar da cewa za a fara aiwatar da shari'ar Musulunci. An kai ruwa rana, an yi ɗauki ba daɗi tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. An je kotu ta farko, an je kotu ta biyu, har an je Supreme Court akan cewa wannan shari'a da za a ya saba wa tsarin mulkin ƙasa. Amma Allah ya bawa waɗanda suke kare wannan shari'a dama, aka yi nasara cewa aiwatar da shari'ar Musulunci a jihohin da suka amince bai saba wa kundin mulkin ƙasa ba, kuma ya dace da al'adarmu da addininmu da zamantakewarmu. Wannan ya sa abin ya bazu, ya je Kano, ya zo Bauchi, har muka samu jihohi 12 waɗanda suka amince za su aiwatar da tsarin shari'ar Musulunci a cikin waɗannan jihohi. Akwai jihar Bauchi, akwai jihar Zamfara, akwai jihar Kano, akwai jihar Katsina, akwai Maiduguri, akwai Yobe, akwai Gombe, akwai ina ne, akwai Jigawa, akwai Katsina, akwai Kebbi, akwai Sokoto, Aka je muka samu akwai Niger, dan lokacin waɗanda aka yi ta gwagwarmayar da su akwai tsohon gwamnan Niger, a Allah ya ji kansa, yana ci waɗanda har maganganu da aka yi ta yi da shi, shi ma yana ciki. To wannan shine guguwar da ta taso ta maganar shari'a. Daga nan kuma aka samu abin ya tsaya a wani gurare, wani gurin kuma ya koma da baya. To daga cikin jihohin da Allah ya albarkaci wannan abu ya tsaya daidai gwargwado akwai jihar Bauchi, tana ciki. Kuma alhamdulillah, wannan yau shekara 20 kenan da huɗu da nake ba wannan labari da muka yi wannan taro. Mun zo wannan jiha ƙarƙashin Supreme Council for Sharia in Nigeria, Implementation Sharia of Nigeria, ƙarƙashin Dr. Aiki Ahmad, Allah ji kansa, da sakatare Nafi Baba Ahmad da manyan malaman ƙasa baki ɗaya, muka zo muka yi taro na kira ga gwamnati a wancan lokaci a fara aiwatar da shari'a musulunci. Alhamdulillah, an amince kuma an fara da abin da aka fara da shi, shine wanda muke ganin tasirinsa da kuma gurbinsa yanzu. Muna fata Allah albarkaci abin ya ci gaba. Hisba aiki ne na Allah, kuma aiki ne na koyar da ɗabi'u masu kyau da halaye masu kyau da tarbiyya mai kyau da tabbatar da wasu halaye da dukkan su waɗanda musulunci ya kira a yi su, wanda suka dace da addininmu da al'adarmu da kuma lafiyayyen hankali. Sannan ɓangare guda, hisba kuma tana hani da duk wani mummunan abu wanda ya saba wa shari'a ko ya saba wa al'ada mai kyau ko ya saba wa hankali. Wannan shine al'amru bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wan nahyu anil munkar idza zahara fi'luhu. Wannan shine ta'arifin hisba. A Sheikh Al-Mawardi a cikin littafinsa Al-Ahkam Sultaniya ya yi ta'arifin hisba cewa umarni da kyakkyawan aikin da ya bayyana ba a yi, da kuma hani da mummunan aikin da ya bayyana. Ku kula da kyau, aikin hisba sai ya bayyana. Dan hisba baya bincike, baya bin kwakwafi, dan hisba baya leƙe, baya lalleka mutane, sai abu ya fito fili. Idan ya ɓuya, mai yi kaɗai yake cutuwa da shi, in ya bayyana kuma al'umma tana cutuwa. To sai ya bayyana, idza zahara al'amr bil ma'ruf idza zahara tarku wan nahyu anil munkar idza zahara fi'lu wal islah bainan nas. A cikin littafin Al-Hisba da Sheikhul Islam shi ma ya wannan bayani. A cikin littafin da Shehu Abdullahi na Gwandu ya rubuta da suna Diya Ahad Ihtisab ala Tariqis Sunnah was Sawab, shi ma ya kawo cewa hisba. Haka nan a cikin Ihya'ul Ulumuddin na Imam Al-Ghazali da sauran manyan malamai da suka tafai sun kai wajen guda 60 akan hisba, duk dai sun hada kan cewa mafi kyawun ta'arifin hisba shine al'amru bil ma'ruf idza zahara tarku wan nahyu anil munkar idza zahara fi'luhu wal islah bainan nas. Wannan sha'ira ayoyi 23 a cikin Alƙur'ani ta magana a kafa hisba. Ayoyi 23 a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga ciki Allah ya kasa aikin zuwa kashi shida. A cikin Suratul Nahl Allah ta'ala da kansa ya fara aiwatar da aikin hizba. Yace inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba. Kun ji ɗaya? Zai ce wayanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Zai ce ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana umarni da abu uku, yana hana abu uku. Duk abu uku nan da Allah ya ce ai shine aikin hisba. Abin nan da Allah ya ce a hana shine hisba take hanawa. Inna Allah ya'muru bil adl. Allah ya ce a tsaye da adalci, a yi adalci tsakanin shugaba da mabiya, tsakanin malami da ɗalibi, tsakanin mata da miji, tsakanin uba da ‘ya'ya, tsakanin shugaba da mabiya. Duk al'umma ga baki ɗaya darajarta da kimarta da martabarta da kimarta shi da ta tsaye da adalci. Adalci shi yake ɗaga darajar al'umma, rashin adalci shi yake soke al'umma. Shi yasa Allah ya kafa wa kansa cewa shi ma mai adalci ne. To saboda haka wa yanha anil fahsha'i wal munkar bil adl wal ihsan. Sannan Allah ya ce a kyautata. Duk abin kyautatawa da za a wa wani, kyautatawa iyali, kyautatawa iyaye, kyautatawa makota, kyautatawa dangi, har dabbobi, har tsirrai, har hanyoyi, duk abin da zai zama kyautatawa ne ga al'umma, Allah ta'ala ya ce a yi shi.
Wa ita'i dhil qurba, duk ma'abocin kusanci a bashi haƙƙinsa. Kusancin nan na addini ne, kusancin nan na jini ne, na dangantaka ne, na makotaka ne, duk a ba waɗannan haƙoƙinsu. To shine abin da Allah yake so a yi. Kawai na anil fashai, duk wata alfasha, manyan laifuffuka waɗanda suke ɓata al'umma, suke ruguza tarbiyya, to Allah yana hani da su. Wal munkari, da duk wani abin ki, wal baghi, da duk wani abu da zalunci. Sai Allah ta'ala ya ce Annabi alaihi salatu wassalam a cikin suratul A'raf shi ma aikinsa kenan. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Aikin Annabi alaihi salatu wasalam shine yana umartar su da kyakkyawa, yana hana su mummuna, yana halasta musu daɗaɗa, yana kuma haramta musu abin da zai cutar da su, wanda su ne khaba'ith. Sannan sai Allah cikin suratul Tauba nan ma ya sake mai da muminai cewa dukkan muminai aikin su kenan. Yace wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Muminai maza da mata shashin su masoya ne ga shashi, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, suna bin Allah, suna bin manzan Allah. Waɗannan su Allah zai musu rahama. Sana a cikin suratul Ali Imran sai Allah ya ce a kafa kuma wata bataliya ko wata rindina da aikinta kawai ta dinga umarni da kyakkyawa, aikinta kawai ta dinga hani da mummuna. Wal takum minkum ummatu, wal takum minkum ummatu me yad'una ila alkhair, duk wani alheri ku kira zuwa gare shi. Yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wannan su za su rabauta duniya da lahira. Sannan sai Allah ya ce al'umma Annabi gaba ɗaya ma aikin ta kenan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya ce kun kasance ku al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku ne mafi alherin al'umma da aka fitar da ku dan amfanin mutane. Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna, kuna imani da Allah. Sannan Allah ta'ala ya ce duk masu mulki in ya ba su dama aikin da za su yi kenan. Alladhina in makkannahum a suratul Hajj, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Allah ya ce in na ba mutane dama, na ba su mulki, in makkannahum fil ardi aqamu salah, sai su ce a tsaye da sallah, a kula da sallah, a yi sallah, a gina masallatai, a inganta masu sallah, a inganta gurin yin sallah, a samar da tsari na sallah, don daga sallah rayuwa take gyaruwa. Aqamu salata wa atu zakka, su fitar da zakka, a samu kuɗi, a samu sana'a, a samu aikin yi, a taimaka masu rauni, a gina tattalin arziki, a gina ilimi. Da zakka ake gina ilimi, ake gina tattalin arzikin al'umma. Kuma dama mafi bala'in da ke damu al'umma shine talauci da jahilci. In ka gina wa mutane sana'a, ka gina musu ilimi, to ka dora su akan hanya. Sai ya ce kuma suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna. To waɗannan ayoyi guda biyar da na kawo sun isa su wakilci ragowar ayoyi waɗanda Allah ta'ala ya kira da a kafa wannan. Ciki akwai wannan aya da aka kawo cikin suratu Al-Luqman, yana cewa aqimus salata wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka. Kai sallah, kai sallah, sannan kai umarni da kyakkyawa, kai hani da mummuna, kuma kai haƙuri akan abin da zai biyo baya. To wannan shine nassi ƙarara a cikin Alƙur'ani ko nassosi wanda nace sun kai 23. Daga cikin akwai nassin da Allah ta'ala ya la'anci waɗanda ba sa umarni da kyakkyawa, ba sa hani da mummuna. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Haka wannan ya nuna mana mahimmancin aikin hizba a cikin Alƙur'ani. A hadisan Annabi alaihi salatu wasallam an tattaro hadisai sun kai kusan 70 da wani abu waɗanda suke kira da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Daga ci akwai hadisai guda biyu masu muhimmanci. Hadisi na farko, hadisin da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce misalin masu gyara da masu barna kan misali ne suka yi ƙuri'a suka hau jirgin ruwa. Bayan sun je tsakiyar ruwa, na ƙasa su suka fi kusa da ruwa amma ba sa ganin ruwan, na sama su suka yi nesa da ruwa amma su suke hango ruwan. Duk sanda na sama Na ƙasa suke buƙatar ruwa, sai su gaya ma na sama, "Ku miƙo mana ruwa." Su kuma na ƙasa, na sama sai su ɗebo ruwa su miƙa wa na ƙasa. Sai na ƙasa suka ga ana wahala, ba mun kusa da ruwa ba, ai da mun huda jirgin nan ruwa zai fito. Maimakon sai mun dinga gaya wa na sama ɗebo mana ruwa, mu da muke ciki mu huda, sai mu dinga samun ruwa. Sai na sama suka ji ana huda jirgi, suka ce, "Me kuke yi?" Suka ce, "Duk sanda muke buƙatar ruwa sai mu bi ta kan, sai muka ga mun fi kusa da ruwa, ƙara mu huda mu dinga ɗiban ruwa." To sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, "To yanzu fa an shiga matsala, ko dai su riƙe hannunsu su hana su hudawa don a tsira gaba ɗaya, ko su ba su su huda ruwa ya shigo cikin jirgi a halaka baki ɗaya." To ya ce, to misalin masu gyara da masu zira ido ana ɓarna. Wanda ya zira ido ana ɓarna za ta cinye shi, ta cinye makocinsa, ta cinye unguwarsu, ta cinye al'umma. Idan ku barna ta fito, aka dakatar da ita, aka yi nasiha, aka ba da shawara, aka rage ta, to sai kaga al'umma ta zauna lafiya. Wannan shine kyakkyawan misali da Annabi alaihi salatu wassalam ya bayar akan irin wannan aiki. Na biyu shine hadisin da mai shari'a ya karanto mana, mashhurin hadisin nan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Man ra'a minkum munkaran, man ra'a minkum, man ra'a minkum." Kula da alfazun guda uku. Man ɗin nan ta shigar da ni, ta shigar da ke, ta shigar da kai, ta shigar da mu, ta shigar da su, ta shigar da duk al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Domin abin da ake fara koya maka a nahu shine man yus'al biha an aqili. Man ana magana ne da duk wani mai hankali. Sai aka ce man, duk wanda ya ga, ra'a. An ce ru'ya a nan kala biyu ce, akwai ilmiya, akwai basariya, akwai gani na ido, akwai kuma gani na ilimi. Wanda ya tabbatar da wannan abun ba shi da kyau, domin sanin ma abun ba shi da kyau sai da ilimi. Ta iya yiwa a fahimtar ka ne ba shi da kyau, amma a shari'a yana da kyau. Ta yiwa a fahimtar ka mai kyau ne, a shari'a ko ba shi da kyau. Da haka malamai suka ce a nan sai an samu sharaɗi guda huɗu ga wanda zai aiki hizba. Na farko, al'ilmu. Ka a ɗauki ɗan hizban da ba shi da ilimi. In ko ba shi da ilimin, to a koya masa. Lalle aikin hizba ba zai yi ba sai da ilimi, domin munkari da ma'arufi, sanin wannan abu ba shi da kyau, sanin wannan yana da kyau, ta wace hanya za ka gane kyansa da rashin kyansa? Sai da ilimi, sai da shari'a. Gane yana da kyau, me kyan abu? Kyan abu shine a ce wajibi a yi shi ko mustahabbi a yi shi. Munin abu shine a ce haramun a yi shi ko makaruhi a yi shi. Da haka malamai suka ce al-ahkamu taklifiyya akwai wajib, akwai mustahab, akwai Muharram, akwai makruh, akwai mubah. Sai an gane wannan munkarin a ina ya faɗo, wannan ma'arufin a ina ya faɗo. Shin yana cikin babun imani da tauhidi da aqida, ko yana cikin babun ibada, ko yana cikin babun mu'amala, ko yana cikin babun akhlaq? Sannan wannan abin da ya saba aqida ya sabawa, tauhidi ya sabawa, imani ya sabawa, ko hukunce hukuncen shari'a ya sabawa, ko al'ada ya sabawa, ko zamantakewa da na al'umma ya sabawa. Sanin wannan da tantance shi sai an karanta littafin kaba'ir. Munkari guda 70 al'imamu Zahabi ya kawo, abinki guda 70 wanda yake faruwa cikin al'umma. To shi za a yi nazari a ga wannan munkarin, shin akwai shi ko babu? In akwai shi, ya za a yi a rage shi? Ya za a yi a tinkare shi? Ta wace hanya za a tinkare shi? Shine man ra'a minkum munkaran, sai kaga abin kin. To sai Annabi alaihi salatu sai ya kasa fawa kashi uku. Fawar kauda munkari kashi uku ce. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Bi yadihi ba zai taɓa yiwa ba sai kana da mulki ko kana da iko a cikin gidanka. Kai mai gida, to kana da iko kai amfani da hannu a cikin gidanka. Kai kuwa ba ka da iko kai amfani da hannunka a waje sai idan akwai hukuma, sai akwai shari'a, sai akwai doka, sai akwai tsari. Ba za ka ga mutum kawai da munkari ka ce ka kama shi ka bincike ko ka jefar, a'a, sai ka bi ka'ida. Shi yasa yanzu kun ga yanzu muna da tirela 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 ta giya a Kano, tana nan wacce aka kama ta fi tirela 10, wanda yanzu sito sito ɗinmu ya cika fal da giyar da ake kama. Amma giyar nan hukumar hizba ba ta da iko ta fasa ko kwalba ɗaya, sai mun kai kotu, sai alƙali ya kira mu, ya kira mai giyar: "Wannan giyar taka ce?" "Eh, tawa ce." "Ka san a Kano an hana sai da Giya da sarrafa ta da shanta da amfani da ita a jihar da? Eh, na sani. To ya aka ka shigo? A ko ban sani ba. To ya aka ka shigo da ita? To da ka Hisba sun kama ka bisa laifi, doka mai lamba kaza, sakin layi kaza, cikin baka kaza. Bisa haka hukuma ta yi hukunci ko ta yi hukunci da cewa a ƙwace wannan giyar taka, kuma a fasa ta, kuma a ce ka tara ta kuɗi kaza, amma kana da kwana 30 za ka iya yin appeal in baka yarda da hukuncin da wannan kotun ta ba. Ku kuma in Hisba sai ku jira sai bayan appeal. Wani zai appeal din, sai a tafi higher court ko a tafi court of appeal, daga nan har Supreme Court. Wani kuma ya ce a'a, shi ya yarda ya saba doka, yana neman afuwa, a bashi motarsa. To sai mu ce to mu kuma muna neman kotu ta ba mu oda mu je mu fasa wannan giyar. Sai kotu ta rubuta ga court order, kotu mai lamba kaza ta yi hukunci akan kwalabe na giya mai suna kaza, katan kaza, kwalba kaza, an ba hukumar Hisba dama daga nan zuwa kaza ta je ta fashe waɗannan kwalaben bisa umarnin kotu. Za ka baka da iko ka je kawai ka ga abu kawai ka kama. In baka bi wannan ka'ida ba, to kai ma ɗan Hisba sai an kama ka da laifi. Akwai wata kisa da ta faru, ɗan Hisba suka tare motar giya, sai mai giyan ya kai ƙara kotu, kuma muka ɗau lauya, ya ɗau lauya. Sai lauyansu ya ce wannan doka da ta hana shan giya da sarrafa ta ba ta ƙasa ba ce, ta jihar Kano ce. Shi kuma wannan mota da aka kama ta, an kama ta ne akan titin gwamnatin tarayya, ba gwamnatin jihar Kano ta kafa titin ba. Don haka tun da ba su shiga cikin gari ba, to ina nema wato mai shari'a ya watsar da tuhumar da Hisba suke ma wannan giya da kuma mayarwa mai giya giyarsa. Sai alƙali shi gaskiya ne, an kare Hisba, a ba shi giyarsa. Shike nan muka ce giya, to Hisba ku kuka ku loda masa a bas, yadda kuka sauke ku loda masa. Muka loda ma giyarsa a mota ya tafi. Sai wani ya kira mu daga cikin kotu, sai ya ce ai ba Kano za su shigo ba, za su fita ne, za su yi hanyar Maiduguri. To ku je Wudil wajen Gaya, in kuka je nan za su canza titi su shigo ta cikin Wudil kafin su koma kan wani gwamnatin tarayya, to sai ku kama sa. Kuma ka yan Hisba suna ta tsaki, sun sha wahala saukiya, kuma an sa sun dora, kuma sun an ce su mata rakiya ta barkari. Mu kuma sai muka wa yan Hisba mu na can local government cewa to ku kuma ku shirya, wata mota tana nan tafi, kakku yi bacci, komai dare za ta iso. In ta zo ku bari sai ta sauka daga kan gwamnati, titin gwamnatin tarayya, ta shiga na local government kafin ta koma ɗaya gwamnatin tarayya, ku kare ta a nan. Saboda haka aka yi haka, aka kama su, suka ce ai ga takarda kotu ta ba su. Aka ce eh, wannan ai gwamnatin tarayya ce ta ba ku wannan, saboda yanzu kuma kun shigo cikin jiha. Muka dawo da wannan giyan wannan kotu tare da cewa mun kama su a cikin Kano. Alƙali ya ce yanzu kan yi Hisba kuna da gaskiya, kun kama wannan giya a cikin jiha, don haka yanzu an yi hukunci, an ce a ba ku giyan nan ku je ku fasa. Kaga sai an sa shari'a, sai an sa hikima, sai an sa hankali. Akwai lokacin da kuma aka bi wata giya, mota an ɗauka giya ce, ashe ba giya wace, Maltina ce da Marstal da sauransu. Ana musu sai suka taka wani abu, sai mota, sai taya biyu ta fashi. Da aka zo sai aka ce yan Hisba mun yi laifi, sai mun mayar musu da motar su, sai mun siyo waɗannan tayoyi. Haka muka je muka siyo tayoyi, muka mayar musu da tayoyinsu, muka kuma raka su suka wuce ba tare da sun samu matsala ba. Saboda nan an sha kayan da mu a kotu. Akwai lokacin da muka je, ɗan Hisba ya tsalle ya karya wata ƙofa, ashe wata kyamara ta ɗauka. Da aka je operation din, joint operation ne, akwai civil defense, akwai ɗan sanda, akwai kaza, akwai kaza, amma shi ɗan Hisba shi ne ƙarfa. Sai suka ce karya ƙofar nan, sai ya karya ƙofa. A ƙa'ida kuma search warrant ko court order da aka bayar na shiga gurin, ɗan sanda ne ke da iko ya wannan. Shi kuma ɗan sandan sai ɗaya ce ɗan Hisba ya karya. Sai kyamara ta ɗauka, sai aka turo mana cewa an kama ɗan Hisba da laifi, don haka an mana tara. Alƙalin namu ne yana goyon ba mama, ya ce malam, yau fa kan dara ta ci gida, kun karya doka, da haka zan muku hukunci, za a yi muku tara, za ku biya ni, kuma zan mai muku da kuɗin zan biya muku, amma dole sai na muku hukunci. Muka ce mun gode sa. Za ka aka je aka kayar da mu, aka mana tara, muka biya. Waɗannan abubuwan duk suna iya faruwa a cikin wato aiki na Hisba. Akwai lokacin da za ka je ka yi operation. In za mu operation, muna bin matakai guda biyar. Na farko, ɗan Hisba muna yin non arrest operation, Ma'ana mu cika motocinmu da mu dinga zagayawa a gari kawai, ba wanda za mu kama, ba wanda za mu firgita, amma dai a san muna nan. To su kuma jama'a gari mun gaya musu, mu ko mun ga ana barna a nan, ga guri ana barna, to mu a gurin mu ba mu gani ba, dan Hizba ba ganin barna shi ba, ba mu gani ba. Sai mutanen unguwar sun mana rahoto ana kaza, shi ya nuna cewa abin ya bayyana. Kun gane? Ka zo ka wuce ka ga ana kaza nan, to kar ka tsaya, wuce. Sai mutanen su ce, "Ah, ɗan Hizba, ana mana kaza," ya kuce ku rubuto. In dai ya dame ku, ku rubuto. Mutanen makota su sa hannu a takardar ku kawo Hizba. To sai su rubuto mana daga unguwa kaza ana mana kaza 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 kaza. Mun ko muna da yan surveillance, yan Hizba da ba sa sa uniform, sai mu ce ku je ku bincika wannan takarda, abinda aka faɗa gaskiya ne, an yi su rubutu a ƙasa, street ko kuma waye waye da investigate da sauransu. Sai su je su bincika, sai su rubuto report cewa wannan abin da mutanen unguwa suka kawo mun bincika mun ga akwai. Kun gani mataki nawa kenan? Na farko mutanen unguwa sun rubuto, na biyu mun tura yan surveillance sun yi, to na uku kuma sai mu ce a nemo mana gidan, gidan na waye, mai gidan, sai a kayoto mana mai gidan. Sai mu ce gidanka mai lamba kaza ana yin kaza, ga evidence, da sanin ka ake ko ba da sanin ka ba? Wani sai ce ka inna lillahi, wallahi ka ga ba haka muka yi da su ba, haya na ba su su dinga yin kaza. Sai mu ce to ga abin da suke ranka. Sai ce to ku yi haƙuri, zan kira lauya na, za a tashe su. Ba ma sani ba ko sai a ga sun tashi. Waɗannan da yawa muna cin nasara ta wannan ɓangaren. Idan wannan bai yi ba, to sai mu shiga mataki na huɗu. Mataki na huɗu shine a wani lokaci ake yin ɓarnar, sannan ɓarnar nan da ake yi da mata ne ko maza ne ko yara ne ko tsofaffi. Idan misali muka ga guri ne ake haɗuwa ake budiri da biredi, wanda idan Hisba suka je jeje ana abu za a yi guje-guje. A wajen guje-gujen nan wani zai faɗa rami, wani zai kari, wani zai ji rauni, wata za ta jefar da goyo. Sai mu ce to wannan ɓarnar a barta tukunna, a tsaya sai an gama. Sai mu zuba dakaru, sai ka gama sai duk mu caccafke mutane, duk waɗanda suka yi maka kawai su sai mu bi su duk mu caccafko su. Kai ga hoton ka, ka je guri kaza, kai ga hoton ka, ka je guri kaza kaza. To shi sa wata rana ku ga sai a ce mana, "Malam, kuna ina?" Ce ga mu. Gashi ana barna a guri kaza. Muka ce an fara ana ma tsakayi, sai mu ce to Allah ya sauke. In dai ana tsakayi ba za mu zo ba. Domin ana tsakayi ka gan ka zo za a yi ba ta kashi, za a yi wuta da wuta, za a yi operation fire for fire ke. To da haka ba za mu iya yin wannan ba, sai mu ce to ai haƙuri, a rubuto mana a kawo mana. To idan muka yi wannan muka ga gurin zai shigo kuma za a iya yin operation, mun samu report cewa za a iya yi, to sai mu nemi court order ko mu nemi search warrant daga kotu, a ba mu dama cewa ko lauyan mu wanda shine wakilin Attorney General da ke Hisba sai ya rubuta takarda, Attorney General ya ba da powersa a je a yi operation a gurin. Idan an yi operation, mataki na nawa kenan? Na huɗu. To sai a zo kuma a yi tantance. Idan aka kawo mutanen nan da aka yi operation, sai a ba kowa form a ce cike, faɗi sunanka da unguwarku da layinku da garinka da yadda ka zo da yadda ka samu kanka a nan gurin. Ta nan gurin sai mu gane wasu ba ma zuwa suka yi su wuce ba aka haɗa da su, wasu ma ba san me kasu, wasu kuma suna ci. To sai mu tantance, sai mu ce to za mu kama ku da laifi, kun karya doka mai lamba kaza wacce take kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Za ka wani yana dama, "Wallahi malam, dan Allah ai mun afuwa, a yafe mun, wallahi ba zan sake ba, wallahi kun ga ai ba taɓa kare Hizba ba ko, wallahi ai mun afuwa." Sai mu ce to rubuta Allah ta ka ce an kama ka da laifi a Hizba amma ba za ka sake ba. Don muka samu duk suka rubuta, sai mu ce to a sallame su, a yi musu nasiha, a kira masu da'awa su yi musu nasiha, sai a sallame su. Muna da lambobinsu, muna da sunayensu, muna da undertaking da suka yi mana. To idan aka sake operation a ciki sai aka kawo waɗannan, sai muka gane wannan da wannan da wannan da wannan an taɓa kamo su suka yi mana undertaking, to sai mu ware su, su sun yi da gangan. Waɗannan sai mu rubuta sai mu kai su kotu. Shine mataki na biyar. To da abu ya je kotu, to ya fita daga hannun sai mu kira Grand Kadi kuma, ranka ya daɗe, muna da case, don Allah ka wa alƙalin nan magana kada ya wasa da case ɗin nan ta hannun Hisba yi. Saboda su ma alƙalan sai ka tace. Bisa na gaya musu alƙalan an je shiga wuta, alƙalai da yawa suna gaba. Da yawa an je shiga wuta alƙalai suna gaba. Saboda gatan mara gata shine alƙali. Idan alƙali ya sa son zuciya, Kawo mai laifi ko ka zo neman haƙƙinka a gaban ka a danna haƙƙin na a ba wanda bai cancanta ba, to alƙalai suna cin hatsari. Bisa nan sai ya ce alƙalai uku ne, biyu ɗan wuta, ɗaya ɗan aljanna. Sun dai bayani yadda yake. Saboda haka sai mu zazzaɓi masu ɗan dama dama waɗanda muka san suna da kafewa, sai mu kai musu case ɗin. To wani an ce daga Hisba case ɗin ya zo, to sai kaga an tsaya an yi shi tsakani da Allah. Wani kuma sai su ɗauko lauya su ma, kuma sai mu ɗauki lauya. Yanzu abu ya fita, mu mun zama yanzu abu biyu ne, petitioner ne da kuma witness ko za mu bayar. Mun yi prosecution, yanzu mun gama. To sai masu ba da shaida da kuma masu suka, sai mu je a matsayin wannan. Wata rana sai alkali ya tausaya musu, ya sallame su, ko ya musu tara, ko ya ɗaure su, ko ya haɗa musu ɗauri da tara, gwargwadon yadda ya gamsu da hujjojin da muka bayar. Da abu ya je kotu, to ya fita daga hannun Hisba, yanzu kuma ya koma hannun alkali. In alkali ya yi daidai, tsakaninsa da Allah, in bai yi daidai ba, tsakaninsa da Allah, Hisba ta fita. Waɗannan su ne matakai guda biyar da yake yi wajen aiwatar da operation. Shi ko ɓangaren da ba operation ba, wanda shi ya fi yawa, muna da department department da yawa, ya kai 38 a Hisba. Muna da ma'aikata 15,000.